Kuma kun gani da idanunku. Mai girma gwamna yau ya karɓi bakuncin kakakin majalisar dokoki ta jihar Kano tare da 'yan tawagarsa kuma manyan jami'ai na wannan majalisa, inda ya miƙa masa wannan sabuwar doka wacce wato ta kafa masarautu guda uku a jihar Kano masu daraja ta biyu, kamar yadda kuka ji daga bakinsa. Kuma masarautun nan sun hada da masarautar Rano, wacce ta ƙunshi ƙananan hukumomin Rano da Bunkure da Kibiya, da kuma masarautar Gaya, wacce ta hada da ƙaramar hukumar Gaya da ƙaramar hukumar Ajingi da ƙaramar hukumar Albasu, sai kuma masarautar Ƙaraye, wacce ta haɗa ƙananan hukumomin Ƙaraye da Rogo. Kuma kamar yadda kuka ji daga mai girma gwamnan jihar Kano, nan ba da daɗewa ba za a ambaci sunayen waɗanda za su jagoranci waɗannan masarautu, insha Allah. Na san ko ba ku tambaye ni ba, wajibin ku 'yan jarida, na tabbatar sai kun zunguro maganar Bichi, cewar ba ku ji magana akan masarautar Bichi ba. To gaskiya da niyya aka yi wannan. Abin da ya sa ita Bichi tana da dogon tarihi. Tarihin Kano ba zai taɓa cika ba sai ka gwama da tarihin Bichi. Za ka iya kiran Bichi wato wata muhimmiyar ƙasar hakimi wadda take kamar maƙyanƙyasar sarakunan Kano. Idan za mu duba tarihi, mun sani cewa a Bichi Sarkin Kano Alhaji ya shugabance ta a matsayin hakimi. Bichi, Sarkin Kano Sunusi ya jagorance ta a matsayin hakimi kafin ya zama Sarkin Kano. Sarkin Kano Inuwa ya shugabanci Bichi a matsayin hakimin Bichi kafin ya zama wato ainihin Sarkin Kano. Kun ga kenan tarihin Kano da na Bichi a gwama suke, a ɗamfare suke, a tare suke, ba kuma za ka iya ware ɗaya ka jefar da ɗaya ba. Don haka burin wannan gwamnatin ne cewar abin da yake na tarihi, abin alfahari ga al'ummar Kano baki ɗaya, to wato ainihin mu riko da shi kuma a inganta shi yadda wato kowa zai san cewa da akwai damuwar abin da ya shafi al'umma a zukatan waɗanda suke gudanar da mulki a wannan jiha tamu mai albarka. Wannan ita ce manufa ta mai girma gwamna, kuma ita aka aiwatar a yanzu. Fatanmu dukkan al'umma su ci gaba da yi wa wannan gwamnati addu'a don samun jagoranci da nasara a duk inda ta sa gaba. Wannan kuma ya kawo ƙarshen kowace irin muhawara mai ma'ana, domin me mai jin cewa da kama an rusa masarautarsa, yanzu an dawo da masarauta. Wanda kuma ya damu da ci gaban Kano da zamantakewarta a matsayin al'umma ɗaya da inganta wato zumuncin da ke tsakanin al'umma ta baki ɗaya, ya samu biyan buƙata. Saboda haka mun gode muku ƙwarai da gaske.
Nagari na kuwa.
Kada ku manta ku danna mana subscribing, sannan ku danna mana alamar liking a wannan tasha ta mai albarka. Muna godiya da irin gudunmuwar da kuke bamu a koda yaushe.